Malam Yaro, jiya nake ji shugaban ƙasar Nijar ya fita, ya cire Nijar daga cikin ƙasashe masu wanda suke rainon ƙasar Faransa. Ka mutumin nan namiji ne. Ya ce ya fita daga ma ƙasar rainon ƙasar Faransa. Bayan an raba gari da Faransa ɗin ba, to ƙasashen rainon Faransa ma ya fita. Su yanzu za su kafa ƙasashensu daban, ba sunan ƙasashen rainon Faransa ba. Ka san mu ma na Ingila akwai, ana kiranta da suna Commonwealth. Ku da ƙasar ku a shekara za a yi taro, za a gaya muku a wannan shekarar ana so a yi kaza, ana so a yi kaza, ana so a yi kaza. Wasu ne fa kawai za su taru sai muku abin da za ku yi. To shi yanzu ya ce ya fita, shikenan, ba sai a ga yadda za a yi ba kuma bayan da za a yi. Ka gani, ya ce shi damar da ya samu ko mun kankanta ta, zai ƙoƙarin ɗora Nijar akan turbar da ya kamata. Kuma wallahi Malam Muhammadu, shine abin da ya kamata. Daman da ya samu ko mun kankanta ta, zai ɗora Nijar akan abin da ya kamata. Kuma abin da ya kamata a kowane lokaci a yi kenan. In ka samu dama, igtanimul fursa, kai amfani da dama, kada ka bari dama ta wuce. Wallahi dama in ta wuce, magana ta riga ta ɓaci, shikenan, magana ta ɓaci. Ɗazu mutumin
Wato jama'a, mu sa al'ummar mu na Gaza a cikin addu'a. Saboda a yanzu haka ƙasar Yahudu tana nan tana ruwan bama-bamai a cikin ƙasar, a cikin Gaza, wanda ba a san iya adadin mutanen da suka mutu ba. Hakan ya biyo baya ne irin yarjejeniyar da ƙasar Yahudu ta karya. Dama mun riga mun gaya muku sulhun nan ba alkhairi ba ne, sun nemi sulhu ne domin su gano inda dakarunmu suke kuma su canja yaƙin. To sun gano sun canja yaƙin, amma fa ba su sha da daɗi ba. A yanzu yanzu nan cikin daren nan ƙasar Yemen ita ma ta ɗauki alwashin cewa ba za ta bar su ba, tana nan tana ta ruwan bama-bamai a cikin Tel Aviv da kuma sauran garuruwan su. Ita kuma ƙasar Yahudu ta riƙe wuta a Gaza. Ƙasar Yemen ba a nan kaɗai ta tsaya ba, tana nan kuma inda ƙasar America ta yi amfani da haɗin gwiwa take amfanin kutsawa cikin Yemen, wanda take amfani da jirage F-32 da F-39, inda suke yunkurin kutsa cikin Yemen su kai irin wannan muggayen hare-haren, inda ƙasar Yemen ta fito da wasu iyakariya na harbo jirage, take ta harbo da jiragen nan kuma a saman ruwa. Kuma har yanzu dai ƙasar Yemen tana nan tana ta barar da manya-manyan jiragen ƙasar America na yaƙi da na kaya. Abin ba a nan kaɗai ya tsaya ba, har yanzu babban birnin Tel Aviv da sauran garuruwan su missile missile ne yake saukowa ta ko ta ina. To da yake su ba faɗa suke yi ba, ba za su faɗo su faɗi irin ɓannar da aka yi musu ba, amma mun tabbatar da cewa an musu muguwar ɓanna, saboda duk missile ɗaya idan ƙasar Yemen ta harba sai ya kai kuma sai an samu nasara. To hakan ya biyo baya ne inda ƙasar Yahudu ta fusata ta kai mugayen hare-hare. A yanzu haka ba a san iya adadin mutanen da suka mutu a Gaza ba da kuma kai manya-manyan hare-hare, inda ƙasar Yemen wanda ita kaɗai ta zama jagayya kuma ita ma tana nan tana ta kai mugayen hare-hare a ƙasar Yahudu. To daga dai yanzu zuwa safe ba mu san me zai iya wakana ba, saboda haka kusa ƴan uwanmu mujahidai da kuma ƴan uwanmu musulmai na Gaza, Ubangiji Allah ya tsare su. Su kuma da suka ɗauki wannan hanyar ta ɗaukan fansa ta kashe kowa da kowa a cikin Gaza, to Ubangiji Allah ya karya su da su da munafukan da aka yi suka yaudare mu, suka sa aka gano inda dakarun mu suke, har ma suka yi nasarar kashe Abu Amza a ɗazu-ɗazun nan. Saboda haka a taya su da addu'a. A yanzu dai ƙasar Yemen ta zama ita kaɗai ce tilo a duniyar musulunci wadda ta riƙe ruwa kuma ta riƙe ƙasar Yahudu kuma take kai hare-hare. Ta ce ba ma a nan kaɗai za ta tsaya ba, za ta fara amfani da kuma base base ɗin da ake yunkurin wanda jiragen nan suke tasowa suke yunkurin kutsowa cikin ƙasarta, za ta fara kai wannan hare-haren. Ƙasar Yemen ta zama ita kaɗai hannu goma, ta riƙe nan kuma ta riƙe can, kuma tana amfani da nan kuma tana wulakantar da su, tana gajiyar da su. Saboda haka da Allah jama'a sa ta addu'a, Ubangiji Allah sa ta gajiyar da su, kuma Allah ya ba su nasara, Allah ya ba ta nasara a kansu matsiyata. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai. To alhamdulillah jama'a, duk wanda ya nuna maka shi mahaukaci ne, ka nuna masa kai ma babban mahaukaci ne. To a yanzu yanzu nan cikin daren nan dakarun musulunci na ƙasar Yemen sun nuna a ƙasar America kuma sun nuna a ƙasar Yahudu cewa inda ya hauka suke ji to sun fi su hauka. Jama'a, missile missile ne yake sauka ta ko ta ina a ƙasar Yahudu. Jama'a, missile missile ne yake sauka a kudancin su da arewacin su, kai hadda babban birnin su missile ne yake sauka. Bugu da ƙari kuma ƙasar Yemen ta fito ta tabbatar da cewa babu gajiyawa, za ta kai hari matatan man su, za ta kai hari inda suke kera nukiliyan su, za ta kai hari cikin garuruwan su, za ta kai hari makarantun su, za ta kai hari bil a airport ɗinsu, za ta kai hari inda talakawan suke yi. A yanzu haka ƙasar Yahudu tana nan tana karɓan hare-hare. Hakan ya biyo baya ne tun hare-haren da ƙasar American ta kai cikin ƙasar Yemen. To a yanzu dai cikin daren nan ƙasar Yemen ta ce ba za ta kai hari ko ina ba, amma tabbas ta yi alkawarin cewa sai ta shafa ƙasar Yahudu a cikin A cikin 'yan awanni. Suna ganin abin kaman wasa ne. A yanzu dai missile missile ne yake sauka, kuma babu wani abin da yake tare shi, babu wani abin da yake kare shi. Jama'a, kun ga masu jihadi dan Allah, wanda suka iya jihadi, ba waɗanda suke zuwa suna kashe 'yan uwansu musulmi ba, ba wanda suke zuwa suna yanka 'yan uwansu musulmi ba, in waɗanda suke jihadi inda jihadi yake da inda jihadi ya dace. Saboda haka a matsayin mu na musulmi ba abin da ya dace mu musu irin addu'a. A yanzu dai ƙasar Yemen ta zama mahaukaciya a gun America, ta zama mahaukaciya a gun Yahudu, ta zama mahaukaciya a gun munafukan musulmai. Tana yi musu yaran da suke ji. Bayan ta gama barar da jiragen da suke saman ruwa, to yanzu ta koma manya-manyan garuruwan su, kai hadda babban birnin su. Kuma ta zo ta tabbatar da cewa duk wani base da yake Gabas ta Tsakiya, duk wani barret da yake Gabas ta Tsakiya inda American take da shi, to ta bashi kwana 4 za ta yi bombing ɗin shi bayan ta gama da ƙasar Yahudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga masu share mana kuka, ga masu share mana takaici, ga masu share mana baƙin cikin da muke yi. Jama'a, ku yi musu addu'a, ku yi musu addu'a, ana nasara. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a.